كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah ya kare mu da sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shirya da shi, babu wanda ya isa ya batar da shi. Haka kuma duk wanda Allah ya batar da shi, ai ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma bawan Allah ne, kuma zababben Allah ne. Hakika annabi ya isar da saƙon Allah, ya yi riko da amana, kuma ya yi nasiha wa al'umma. Allah ya yaye baƙin ciki da damuwa da duhu da zuwansa. Ya yi jihadi, hakikanin jihadi, har mutuwa ta zo masa. Allah ya ƙara manzon Allah daraja, ya ƙara masa ɗaukaka da albarka, da shi da sahabbansa da waɗanda suka bi shi har zuwa tashin alƙiyama. Ya ku yan uwana musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa bayan haka, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a isar, a sadar, kuma suna jin tsoron Ubangijinsu. Abu na biyu kuma, suna jin tsoron mummunan hisabi ran tashin alƙiyama. Bayan Allah na ƙwarai kenan, masu sada zumunci ba sa yanke zumunci. Abu na biyu, masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicinsu. Abu na uku, suna jin tsoron su'ul hisab, mummunan hisabi. Allah ka raba mu da mummunan hisabi. Shi yasa annabi kullum yana addu'a yana cewa Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Yana daga cikin addu'a da ake so bawa ya yawaita yi idan ya yi sujjada ko ya zo yin addu'a, ka saba da wannan a bakinka: Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Ubangiji, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi, ba hisabi mai wahala ba. Tabbas akwai waɗanda ake musu hisabi mai ƙunci. Shi yasa duk lokacin da ka samu damar addu'a, to ka yi amfani da damar ka roƙi Allah. In Allah ya riga ya karɓa, shi kenan, in mutuwa ta zo maka za ka samu hisabi mai sauƙi. Bayan Allah na ƙwarai su ne suke yin addu'a suna cewa ya Allah, ka gafarta mana da mu da iyayenmu. Duk lokacin da mutum zai yi addu'a, to ya roƙa wa iyayensa, don su ne sababin zuwanka duniya. Duk abin da mutum yake jin shi wani ne ko ya samu wata dama, da ba dan babanka ba da baka nan, da ba dan mahaifiyarka ba da baka nan. To ashe bai kamata mu manta da iyayenmu wajen keɓance su da addu'o'i na musamman ba. Suna cewa ya Allah, ka gafarta mana da mu da iyayenmu da kuma sauran muminai, yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsaya. Kamar wannan aya tana nuna mana akwai wata rana da take jiran mu, ita ce ranar hisabi. A waccan ayar aka ce mana bayan Allah na ƙwarai suna jin tsoron mummunan hisabi. Nan kuma suna cewa Allah, ka yafe mana ranar da za a yi hisabi. Kenan akwai hisabi, kenan akwai lissafi. Allah ya ce ranar kiyama ita ce ranar da zai yi wa sakayya wa kowace rai dangane da abin da ta aikata. Kowace rai Allah sai ya yi mata hisabi abin da ta aikata. Ba ku yi yawa a wajen Allah ba, duk yawan ku ku kaɗan ne a wajen Allah. Kowa sai Allah sai ya tsaye da shi ya mai hisabi. Ya zo a hadisi cewa ma minkum min ahadin, babu wani mutum ɗaya a cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai ubangijinsa ya yi magana da shi baki da baki, laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu ɗan tafinta ko mai fasara babu tsakaninka da Allah, sai kai magana da Allah ranar tashin alkiyama. Da haka kowa sai ya shirya wannan rana, me za ka je wa Allah da shi? Na'am, duniya dai muna mata tanadi, tabbas. Kowa hankalinsa a tashe yake, me zai tara wa duniya, me zai shirya wa duniya, me zai tanada wa duniya. Amma kaɗan ne a cikinmu suke tunanin ranar hisabi. Kamar wannan huɗuba tana magana ne akan hisabi da kuma abin da zai faru ranar hisabi ɗin. Dan ko ɗan kasuwa ne aka ce mai gidanka zai zo ya maka lissafi, to sai kaga suna raba addu'a masallaci, a mana addu'a za a yi mana lissafi a kasuwa. Ba a son lissafi.
Ko ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikaci na gwamnati, ma'aikaci na gwamnati. Idan aka ce yau 'yan audit za a zo, za a yi lissafi, za a bincika aikinka shekara kaza, ofis ɗinka za a bi. Wallahi malam, sai ga mutum hanjinsa yana kaɗawa, har bacci baya iya yi. A'a, ashe kuna tsoron hisabi. To me yasa ba kwa kasa bacci saboda hisabin kiyama? Ko ba ku yadda da mutuwa ba ne? Ko ba ku yadda da kiyama ba ne? Ko ba ku yadda da lissafin da Allah zai muku ba? Ku kyautata aikin ku, ku gyara alaƙar ku da Ubangiji saboda fuskantar wannan hisabi. Wallahi akwai hisabi. Kamar yadda ka san wallahi akwai gobe, to kuma wallahi akwai ranar da wallahi duk sai mun haɗu gaba ɗaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu gata da Allah ya maka irin ka zama musulmi. Babu gata da Allah ya maka irin ka rinka tunanin ayyukanka, kana dubawa me na yi, me na yi, me na yi, me na yi. Wannan duniyar wallahi kada ka bari ta ruɗe ka. Idan ka bari, wallahi za ta kai ka ta baro. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwana musulmi, tsayuwar ranar hisabi rana ce wato mai ban tsoro, rana ce mai firgici, rana ce mai tashin hankali. Rana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙyale mutane, ya ƙyale su. Haka ce aka ce Allah zai ƙyale mutane, ya rabu da su, ya ba su suna sahu sahu, ha, layi layi, sahu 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 sahu. Allah ya rabu da mutane. Tsayuwa kawai kiyama, tsayuwar kiyama kawai, lissafi malamai suna cewa sai an tsaya shekara 40. Shekara ɗaya ta kiyama, ‘yan uwana, shekara ɗaya ta kiyama shekara dubun duniya ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wajen Ubangijinka, a wajen Allah a kiyama, kamar shekara 1000 ne da kuke lissafawa. Za a tsaya, Allah zai rabu da mutane kawai, ya sauko da rana ta yiwo ƙasa-ƙasa, ƙadrul mil. In an ce mil, ko ka fassara shi da mil da ka sani, mil ɗaya, ko kuma ka fassara shi da mil na mishi, wato abin sa kwalli, itacen sa kwalli ɗin nan, ɗan abin da mata suke amfani wajen sa kwalli, ɗan wani ɗan itacen iya tsawonsa ana ce da shi mil a Larabci. To Allah zai saukar da rana ta yiwo ƙasa, bai fi tsakaninmu da ita, bai fi wannan mil ɗin ba. Ta faffasa ƙwaƙwalen mutane, ta narkar da mutane, mutane su jike sharkaf da gumi. Annabin rahama ya ce wani gumi zai zo mai iya idan sawu, wani gumi zai zo masa iya gwiwa, wani iya ƙugu, wani gumi zai zo masa kafada, wani aljamahu iljama. Annabi ya ce gumi wani zai yi masa linzami, yadda ka san mutum ya shiga yana linƙaya a cikin ruwa, wallahi haka za a tsaya a ranar tashin kiyama cikin gumin mutane. Me kai tanadi na wannan rana? Kana sallah, kana nafila, kana karatun Qur'ani, kana tuba, kana cewa Allah ya kiyaye ka da wannan masifa ta wannan rana, kana sadaka, kana alkhairi, kana tashi da daddare ka hana idan ka bacci, kana azumi Litinin, Alhamis, kana azumin nafila. Wani tanadi kai? Wallahi wannan rana wallahi sai ta same mu. To shi yasa malamai suka ce rana ce ta ban tsoro da firgici, kuma kowa zai zo yana ta cewa wayyo Allah, a zo a yi hisabin. Kaga yana tsoron hisabi, hisabi. To in an tsaya, an tsayu, an jiƙa, kuma fa ba zama, ba zama, a tsaye ne ake, ba a tsugune ba, kuma tsirara zigidir. Nana Aisha take cewa manzo Allah, yanzu ba riga ba wanda ya manzo Allah, to ai wani zai ga wani. Sai annabi ya ce ke yau a wannan ranar waye ma yake tunanin, waye yake tunanin wai ya ga al'aurar wani? Waye yake wannan tunanin? Kowa ibadarsa, aikinsa, kusancinsa da Allah, iya sauƙin wannan tsayuwar da zai samu. Ma'ana iya kusancinka da Allah, iya matsayinka a wajen Allah, iya sauƙin daɗewar wannan tsayuwa da za a yi ran tashin kiyama. Iya ne sarkantanka da Ubangiji, kuma iya wahalar wannan tsayuwa da za ka tarar da ita. Wani ɗan uwa muke magana da shi kwanan nan, ya ce malam ana zafi. Na ce wallahi ana zafi ƙwarai da gaske. Na ce amma abin da yake tayar min da hankali, in na ga wannan zafin ranar, an yi shekaru da yawa ba irin wannan zafin ba, sai na tuno ina 'yan uwanmu, ina iyayenmu, Ina waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin kabari, su kuma yau yaya suke ji? Na'am, yaya suke ji? Wanda yake cikin kabari yake kwance, yaya yake ji yau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kana da window, kai kana da fanka, kai kana da ɗaki, kai kana da gurin shan iska, kana da mafici, kana da gindin bishiya. Shi ko a kabari bayi da shi, a toshe yake kirif. Da kuka zo binne shi, ko alfarma ba ku yi mai ba, kuka buɗe masa ƙofa da zai sha iska ba ku yi ba wallahi. To tashin hankali shine zan mutu zaka mutu. Wallahi yanda muka kai wasu muka binne, wallahi tallahi kar ku ɗauka ba su da gata ne, wallahi mu ma sai an je an binne mu, ko muna so ko ba ma so, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ko mun amince ko ba mu amince ba. Ranar da malamai suka ce ranar da aka sa ka kabari a rana ɗaya, a ranar za ka gane cewa lalle baka daɗe ba a duniya. Rana kwanan kabari guda ɗaya ya ishe ka bala'i da tashin hankali. Ka yi tunanin wai yaushe Allah zai tashi ma alƙiyama, kuma ma baka ma san me zai faru ba a kiyaman tukunna. Kuma baka da daman kai istighfari ko kai addu'a ko kai ibada ko kai wani abu. Shi yasa aka ce ku yi amfani da damar da kuke da ita yanzu kafin damar nan ta kubuce muku wallahi. Kowa zai zo yana kira, ya Allah ka mana hisabi, ya Allah ka mana lissafi, ya Allah ka mana hisabi. Allah abin sifantawa ne bil adli tam, cikakken adalci. Allah bai san zalunci ba. Wallahi malam, abin da kai shi zaka gani. Kamar yadda ka san account, in ka je ka buɗe account, duk abin da ka zuba ba shi zaka gani ba. In ka je ka nemi bank statement ɗinka ba za ka gani ba. To shi ma kiyama abin da ka shuka shi zaka girba. Allah zai ce da kai karanta littafin ka, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Dauki littafin ka da aka yi ta rubuta ma tun da ka balaga, ka yi wa kanka hisabi kafin na zo ne maka hisabi. Allah ce man ihtada, wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, wallahi ya shiryu dan kansa. Duk wanda ya aikin alheri dan kanshi, duk wanda ya aikin banza dan kanshi. In ka ga dama kai ne ƙwarai, in ka ga dama kai na banza. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Haka Allah ga dama, in ka ga dama kai imani, in ka ga dama ka kafirci, amma akwai mahada. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi tanadi ga wannan rana. Malamai suke cewa kaskanci, iya kaskanci da bawa zai gamu da shi ranar tashin alkiyama yayin da ya je bai shirya ba. Za a saukar da rana, za ta yiwo ƙasa-ƙasa, mutane za su canja launi saboda bala'in zafin rana. Kuma an hana tun daga farkon ɗan adam, tun daga annabi Adam fa har zuwa ƙarshe, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe, ba wai al'umma nan Muhammadu ba ne kaɗai, kuma a wuri guda ɗaya malam. Malamai suka ce saboda tsabar wato matsi, ya Allah, Allah karfa mana asiri ya Allah, tsabar cinkoso dan ba a mutuwa ne, sai numfashi ya rinka haɗiyewa, sai mutum ya rinka haɗiye numfashinsa kamar zai mutu, to amma kuma ba a mutuwa. Wahalar ce kurin za ta ta repeating kawai. Tsabar matsi, in an takura, an takura, an takura, numfashi sai mutum ya rinka ɗaga kansa ya zai sha numfashi. Haka zai yi wannan shekaru da na gaya muku, shekara 40. Malamai suka ce Allah zai kawo jahannama a nuna mutane tana da linzami linzami 70,000. Kowane linzami guda ɗaya mariki. Ka ji fa, bayan ya halicce ta sai da ya sarƙoƙi na ɗaure jahannaman, gida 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 ce. Kowane linzami yana tattare da mala'ika 70,000. Wali jahannama yawma idin, jahannama a wannan rana tana da linzami alf zimam, 70,000 zimam, linzami 70,000. Kuma kowane linzami guda ɗaya akwai mala'ika 70,000 yana riƙe da wannan sarƙa ɗin, wai don kar ma wani ya fita ya kubuce in an sa shi. Suna jan mutane. Akwai wanda za a ɗauke shi a ɗaure shi da sarƙa a wulla shi, zai dira ta hanci hanci, ta baki baki. Akwai wanda za a yi mai majaujawa, a wana a wana a wana, a ta jefa mutane malam.
Duk wanda ya zama littafinsa an ba shi shi ta hannun hagu, haka mala'iku za su jefa shi. Kai ka san sun fi ƙarfinka wallahi. A ranar ne manzo Allah yake cewa, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari, in an ga jahannama kawai sai ka ga gaba ɗaya al'umma duk sun durƙusa a ƙasa saboda bala'inta. Wa tara kulla ummatin jasiya, kamar yadda ya zo a cikin suratul Jasiya, kowace al'umma tajsu ala rukab, za a gurfana saboda firgici da tashin hankali da bala'i. Idan wutar jahannama ta ga mutane, ta ga ɗan adam, sai ta fara kuka, ta fara ƙara, ta yi ƙara, ta yi ƙara, zafarat wa zamjarat, wai tana so wai a zuba mata wai mutane wai ta ci. Muna gudunta, ita kuma tana bin mu za ta cinye mu. Wallahi malam, wuta gaskiya ne. Allah yakan iya hura wuta a cikin teku wallahi. Akwai wutar da wallahi ba kowane ruwa zai kashe ta ba. Tana hankoro, yaya za a tura mata? A wannan rana aka ce Allah ya yi wani fushin da bai taɓa yi ba. Akwai fushin da Allah bai taɓa yi ba, zai yi shi a ran tashin kiyama ne zai yi shi. Saboda me? Ya bar mutane a zube, a watse, shekaru barkate. To a lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayinsa zai bayyana. Mutane fa da kansu malam, duk duniya a lokacin fa za su haɗu, za su ce kai jama'a, tsayi wannan tayyawa, ya kamata mu san tayi, wai shawara wai za a yi a filin tashin kiyama, yaya za a yi? Sai a ce ba akwai annabawa a cikinmu ba? Ashe tsayuwar hadda annabawan da manzannin duk tare ake tsaye. Ina wanda suke cewa sun lamunce maka lahira? Ina wanda ya ce ya tsaya maka a lahira, wai ka je ka yi kaza, wai ya tsaya maka, wai zai baka a lahira? Ƙarya ya maka wallahi. Za a haɗu a ce a tafi gurin Annabi Adamu, shine na farko. A je a roƙe shi alfarma, ya je wa Allah kirari, Allah ya yi haƙuri ya yi hisabi. Za a je zai ce ban isa ba. A ce a tafi gurin Annabi Nuhu. Za a je duka fa ruhu za a tafi a cikin wannan yanayi. Annabi Nuhu ya ce wu ba zan iya ba, ku yi gaba. A tafi gurin Annabi Musa, a tafi gurin Annabi kaza. Haka za a yi ta bin annabawan nan mursalai manzanni. Wallahi kowa in ya je sai ce ba zan iya ba. A je gurin Annabi Isa, ya ce wallahi ba zan iya ba, nima ina da laifi a wajen Allah, ku tafi gurin Muhammadu. Kowa zai ba da shawara ce a je gurin Muhammadu. Manzo Allah yana nan shi ma za a zo a same shi. Ka duba daraja annabi, duk duniya gaba ɗaya sun tabbatar cewa shi annabin Allah ne, sun zo sun nemi alfarmarsa. Kaga ashe hatta al'ummar da ba tasa ba za ta ci alfarmarsa ran tashin kiyama. A lokacin idan an zo an ce ka je ka yi wa Allah kirari, ka roƙe shi ya yafe mana, ya yi haƙuri, yafiyar ita ce ya ma yi haƙuri ya mana hisabin, ɗan wutan ma ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Sai annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanci wannan kujera, ni zan je ne wannan aiki. Zai je wa Allah kirarin da bai taɓa yi wa Allah ba. Zai kafa goshinsa a ƙasa ya kuka, ya zubar da hawaye, ya kira Allah ya ce ya Allah ka taimaki mutane, ka fitar da su daga wannan hali. To wannan shine ake ce ash-shafa'atul uzma, babban ceto. Sai Allah ya ce daga kanka ya Muhammadu, sal tuta, roki abin da kake so za a baka, washfa'atu shaffa, kuma nemi ceto din za a baka ceto. A lokacin Allah zai ce wa mala'iku ku zo ku kafa mana sikelai da mizanai. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu kafa sikelai da mizanai na adalci na daidai, ba wanda za a zalunta. Mala haka za a zo ana kafa sikeli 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 sikeli, ana ta kafawa. Allah ce ba za mu zalunci kowa ba. Kaji fa, ba za a zalunce ka ba. Abin da ka aikata ɗin nan alaji shi za ka gani wallahi, kuma komin karancinsa kuma komin girmansa. Haka Allah zai zo ce to a ɗora kowa akan sikeli. Wasu malamai suka ce littafin za a ɗora, wasu suka ce mutum ɗin za a ɗora. Za a ɗauko mutum ƙato kaya guda. Annabi ya ce sai a ɗora sai a ga bayi da nauyin komai, fuffuken kuda ya fi shi nauyi. Ka san me? Ya rayu bai yi komai ba, ya mutu a banza. Sai Allah ce ku kai shi wuta. Wani kuma za a kawo shi ɗan siriri ɗan ƙarami, amma da an ɗora shi sai ya danne sikelin, Saboda yana da yawan sallah, yana da yawan karatun Qur'ani, yana da yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ilahi ya Allah, Allah ka rufa mana asiri. Allah tabaraka wa ta'ala ce ran tashin kiyama za ka ga mutane sun gurfana, sun kafa gwiwowinsu. Wa tara kulla ummatin jathiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta. Masu Qur'ani ku je ku bi Qur'ani, masu zabura ku je ku bi zabura, masu attaura ku je ku bi abin nan, ko tud'a ila imamiha, za a kira su zuwa ga shugabansu. Ku mutanen Annabi Musa ku je, mutanen Annabi Dawud ku je, mutanen Annabi Muhammadu ku je, mutanen Annabi Musa ku je, mutanen Annabi Isa ku je. Duk wanda bai bi annabinsa da gaskiya ba, wallahi ko ya ji annabinsa sai ya kore shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana gaya muku idan an ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne na hisabi da kiyama, wasa'atu la raiba fiha, an ce muku tashin kiyama ba shakka a ciki. Qultum ma nadri ma sa'a, sai ku rinka ce ai mu ba mu san tashin kiyama ba, in nadhunnu illa dhanna, ai mu kawai zato ne, ba mu yadda ba. Akwai wanda ba su yadda da kiyama ba, billahi azim, akwai wanda ba su yadda da kiyama ba, kawai wai suna ganin ka mutu ka mutu ne. Tunda ku ka bari aka kawo ka nan duniya, aka sarrafa ka yanda ake so ka rayu, baka hana kanka mutuwa ba, to wallahi baka isa ka hana kanka tashin kiyama ba. Ya ku yan uwana, a cikin wannan yanayi da ake ciki, mutane za su shiga cikin damuwa, za su shiga cikin tashin alkiyama. Al'umma farko da Allah zai fara kira ya mata hisabi ita ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wani annabin ma idan aka kira shi, wallahi mutanensa ƙaryata shi za su yi. Yanzu annabi Nuhu Allah zai ce ya Nuhu, ya annabi Nuhu, kai ne ka rayu shekara 950 kana wa'azi. Shekarun wa'azi ne kadai shekara 950, amma shekarunsa a duniya gaba ɗaya ya fi shekara 1000 da wani abu. Me kai wa mutanenka? Sai ce na isa musu sako ya Allah, shekara 950 na wa'azi. Sai a ce ku mutanen annabi Nuhu ya zo ko bai zo ba? Sai su ce wallahi bai zo ba. La ilaha illallah, subhanallah, bai zo ba. Sun karyata annabinsu a gaban Allah. Sai Allah ya ce da Nuhu, waye shaidanka? Ka ji fa kai, har annabi ba a ƙyale shi ba fa. Waye shaidanka kayi abin da muka ce? Idan har annabi ba a ƙyale shi ba, an tambaye shi aikin da aka dora masa yayi, kai kana tsammanin zaka kuɓuta akan abin da Ubangiji ya ce kayi ba kayi ba? Kuma kana jin akwai wani wanda zai maka wata alfarma, wani ya taimake ka, ko malaminka ko waliyinka ko wani shehinka ko akar makallahu ko wani mai matsayi, akwai shi? Waye shaidanka? Sai ce ya Ubangiji, a tambayi annabi Muhammadu da al'ummarsa. Na yadda a tambaye su. Allah zai ce a tambayi annabi Muhammadu da mutanensa. Sai su ce tabbas mun karanta Alqur'ani, mun karanta kisa annabi Nuhu ya zo. Annabi zai ce kuma ya zo din. To shine Allah ya ce ku din al'umma annabi Muhammadu, ku za ku zama masu shaida ne akan al'umma. Ya ku yan uwana, mu yi shiri, mu yi kimtsi dangane da tunawa da tashin kiyama. Lura da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan cikawa. Yan uwana, akwai mutanen da suke tafiya suke barin duniya nan ba shirya ba wallahi. Ana ta zubar da jini, ana kashe mutane. Sannan kuma akwai buƙatar a yi addu'a a ƙasar nan kamar yadda muke faɗa. Jama'a, ƙasar Najeriya tana buƙatar addu'a fa. Wallahi tallahi, kuna ci, ku sha, ku kwanta, ku tashi, ku je kasuwar ku, ku je ofis ɗin, ku je ku yi aikin ku, dan akwai zaman lafiya ne. Kuma mu musulmi ba mu da riba irin a zauna lafiya. Wallahi tallahi, idan babu zaman lafiya ba inda za mu je, kuma kowa bajewa zai yi. Wallahi sai ka nemi ƙananan 'ya'yanka ka rasa, sai ka nemi iyalinka ka rasa. An saka ƙasar nan a gaba don a baza ƙasar nan, a watsa ƙasar nan. An hana mu zaman lafiya a ƙasar nan, musamman ɓangaren mu na arewa, zubar da jinin yayi yawa. Dole wannan abun akwai wata kitimirmira da aka kulla. In ba ku dage da addu'a ba, waɗannan azzaluman mutanen wallahi sun fi ku. Tunda gwamnati ma ta gagare, sun gagare ta. Gashi nan muna kallo a fili yadda ake zubar da jini. Yanzu satukan da suka wuce a Katsina, a Batsari Local Government, kurin da ranar Allah kawai mutane suka shigo da babura da bindigogi suka ta harbe mutane kawai. Kisa kawai kan mai uwa da wabi. Ina za su je? Garinsu ne, ƙauyensu ne. Me yake cikin garin? Ba komai. Me ake da buƙata? A kashe mu kawai, a rage mu, dan a ce ba zaman lafiya a ƙasar. Ɗazun nan dab da zan hau huɗu nan, dalilin sa na makara, mutanen Zamfara suka kira ni a waya, suka ce malam a taimaka mana, ƙaramar hukumar Zurmi, Ƙauyukan da suke ciki. Shekaran jiya aka zo kawai wasu mutane suka shigo da ranar Allah da babura, suka zo suka kashe mutum 13 haka kurin. Yanzu sun ma daina karɓan kuɗin, kawai kisa ne kawai. Bayan nan jiya suka dawo suka kashe mutum 23, kuma kisa na wulakanci, ba wanda ake mai bindiga ɗaya. Wani ya gudu da babur, za a bi shi, sai an ƙure masa gudu a kashe shi. Sun ɗebe gawawwakin za su je su binne, kuma duk aka sake dawowa aka haka aka baje aka gudu aka bar gawawwakin. A nan nan fa Zamfara, a nan nan fa Katsina. Ta'adi da zubar da jini da ake a ƙasar nan yayi yawa. Kuma ku sani fa, ƙasa ba ta zaman lafiya idan ana zubar da jini. Manzo Allah cewa yayi a kashe mutum ɗaya da a kashe mutum ɗaya gwanda a je a rugurguje ɗakin Ka'aba gaba ɗaya. Duba matsayin ɗakin Ka'aba, wallahi musulmi ɗaya ransa ya fi ɗakin Ka'aba. Yanzu ba za mu tsaya mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan ta'addancin ba? Yanzu ko addu'a ma ba za mu yi ba? Mutane kawai sun miƙe kafa, kun gina gidaje, kuna hawa motoci masu tsada, kuna auren matan da kuka ga dama. Ƙasa tana ci da wuta. Sai dai wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane. Kuma yanzu hukuma haka za ku zuba ido ko kuma? Kuna da sojoji, kuna da 'yan sanda, kuna da kuɗi a hannun, kuna da kaza, kuna da kaza, ba za ku tsamar da rayukan waɗannan bayan Allah ba? Mu za mu yi ta addu'a a masallatai, mu yi ta roƙon Allah mu kame ku, kuma ku saka ƙarfi. Jama'a, a daina munafurci a ƙasar nan. Yanzu ka rinka kwangilar kashe mutum ka rinka samun kuɗi, ka rayu, ka ji daɗi. A kashe mutum shine a ji daɗi ka samu kuɗi? Wani irin rayuwa ne wannan? To wallahi ina gaya muku, muna cikin wani irin hali marar daɗi. Zubar da jinin yayi yawa, kuma fa ƙaruwa yake, kar ku ɗauka yana raguwa. Kuma dole ne sai mun haɗu, mun haɗa ƙarfi da mu talakawa da gwamnati da 'yan siyasa da masu kuɗi da kowa da kowa. Wannan bala'in wallahi ba wanda ya bari. Idan ka zauna ka miƙe kafa kana jiran wani ya zo ya maka, to ba lallai ka samu biyan buƙata ba. Dole sai mun tashi mun miƙe da mu da 'ya'yanmu da azumi da roƙon Allah da addu'a. In ba ka ba, wannan ɗan zirga zirgan da muke, wallahi al'azim sai ya gagare mu. Ai saboda bala'in da ake ciki, ba gwada mana ta ki sauka ba. Ba rawayar haka muna cikin ruwa sharkaf wallahi. Da azumi ma da kyar aka gama azumi damana ta sauka, amma gashi ta ki zuwa, amma ba mu lura ba. Bala'i ne yayi yawa a ƙasar, Allah ya riƙe damanar wallahi. Zubar da jinin da ake, Allah yana fushi ne da mu wallahi. Gashi nan sai bala'in rana ake ta gasa mana. Tun kafin azumi ake rana fa, muna ta addu'a in azumi ya zo ranar nan za ta yi, sai gashi rana karuwa ma take ta yi. Ruwan ya ki sauka, alamun saukan suka yi ta ganin hadiri, ruwan ya ki zuwa. Kun manta cewa saban Ubangiji yakan hana Allah, yakan sa Allah ya ƙi ya bayar da ruwa, ya rage muku albarka arziki, ya cire muku albarka a 'ya'yanku, ya cire muku albarka a kasuwancinku, ya cire muku albarka a mulkinku. Ku yi ta mulkin ba ku jin daɗi, ba ku da kwanciyar hankali, kuna cikin firgici, kuna cikin tsoro, kowa ya shiga damuwa, mun rasa inda za mu sa kanmu. Wallahi tallahi kar ku manta wannan bala'in na zubar da jini da kashe talakawan nan da ake yi, ba san hawa ba san sauka ba, ya ishe mu tashin hankali a Najeriya da bala'i. Ya Ubangiji, ka yaye mana wannan musiba. Allah Ubangiji, ka sa mu gama duniya lafiya. Allah ka tsare mu, ka ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.